Limamin ƙasa, National Chief Imam, ya ban saƙo biyu in dan zo in zo in sanar da shi nan. Ya ce in gaya muku, Walid ya rasu ya bar wani kwataku ko burgami a ƙarƙashin gado. Ku bincika kun ga wannan burgamin. Ya ce a cikin wannan kwatakun nan ya ɗaure da kyau yanda ba zai yi kwatakun nan ya buɗe ba. Ya ce dukkan alkhairin duniya yana cikin kwatakun nan, duk wani abin da ake tsoro kuma duniya da lahira yana cikin kwatakun. Ya ce in gaya muku, ku riƙe ta da kyau, ku riƙe ta, kada ku yadda ta buɗe kuma kada ku buɗe ta har ran da Allah zai haɗa mu da shi a kiyama.
Wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan sako ne kai tsaye daga ƙasar Ghana, daga Chief Imam na ƙasar Ghana, kai tsaye zuwa jihar Bauchi ga iyalan Sheikh mai rasuwa, tare da yi musu wasiya da cewa a ƙarƙashin gadon Sheikh mai rasuwa da akwai wani kwatako ko burgami kamar yadda ya kira shi, cewa wannan kwatako a cikinsa akwai dukkan arziki, amma kiyaye shi yana buƙatar sharuɗa guda biyu: kada a bari ya buɗe kuma kada a buɗe shi. Kada a bari ya buɗe kuma kada a buɗe shi. Yana na ƙarƙashin gado, su kula da shi. To abin da nake son zan ja hankali a ƙarƙashin wannan abin da muka saurara shi ne, babu shakka rataye zuciya zuwa ga wani ba Allah ba da ba shi tasirin cewa yana ƙunshe da wani sirri na samun arziki, wannan babu shakka shirka ne. Ko samun wata nasara, ko samun wata ɗaukaka, a baka wata laya, a baka wani guru, a baka wani kambu, a baka wani surƙulle, a baka wani sakandami, a ce da kai ka rataya shi ko ka binne shi ko ka ɓoye shi, shi ne zai zama zai baka arziki, kakka buɗe shi. Wannan sihiri ne, tsafi ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana tare da wasu daga cikin sahabbansa suna tafiya, sai suka wuce ta wata bishiyar magarya da mushrikai suna rataya makamansu a jikinta, ana cewa ta zatu anwat. To a cikinsu akwai wanda ba su jima da musulunta ba, ba su fahimci tauhidi ba, sai suke roƙar Annabi sallallahu alaihi wasallama da su ma a sanya musu bishiyar da za su na rataya abin da za ki rataya a jikinsa na makamai don su samu nasara, ma'ana bishiyar ta zama ita ce sanadiyar samun nasararsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya musu faɗa akan haka. Hadisai da ayoyi da suke magana akan shirka da muninta, da kuma hana mu dogaro da wani Allah ko rataye nasarar mu ga wani Allah ko tsammanin samun nasara ko wani abu na ci gaban rayuwa da wani Allah, wanda wannan shirka ne, suna nan da yawa da maganganun malamai sun yawaita. Amma a ce akwai waɗanda a jihar Bauchi a ƙarƙashin gadonsu suna da wani sakandami ko suna da wani kwatako da shi suke itikadin cewa shine sirrin samun nasararsu. Kuma abu mafi muni, har ake aiko saƙo ana yin wasici ga magadan wannan abu cewa ku duba ƙarƙashin gado da akwai kaza, ana muku wasiya da kar ku buɗe, kar ku bari ya buɗe. Tare da cewa cikin magadan nan da makaranta Alƙur'ani ne, magadan nan akwai wanda sun kai matsayi na daktoci, suna da ilimi na zamani, suna da wayewa ta zamani, amma ga abu a ƙarƙashin gado kuma ana musu wasiya da cewa kada su buɗe shi, kada su buɗe shi, kada su bari ya buɗe. To a babin nasiha muna gaya muku, wallahi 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 wannan sakandami, wannan kwatako, wannan burgami shirka ne. Rataye zuciya da shi akan cewa kaza zai ba mu nasara, kaza ne arzikinmu, arzikin duk duniya yana cikin wannan abin, amma kada a bari ya buɗe, don haka za ku ci gaba da samun arziki kenan in dai wannan abu yana tare da ku, shirka ne. Ku ji tsoron Allah, ku fitar da wannan kwatako, ku fitar da wannan burgami, ku fitar da wannan sakandami daga cikin gidanku. Ku je ku samu guri ku kona shi, ku je ku samu bola ku zubar da shi. Waɗanda suka mutu suna wannan abu, ku roƙa musu Allah gafara, ko kuma kada ku ɗora daga kan abin da suke. Wallahi ba ku da masoya sama da Ahlus sunna. Wannan abin muke tsoratar da ku ko da yaushe, ba kiyayya muke da ku ba, ba gaba muke da ku ba, wallahi soyayya ce da ƙauna. Yanzu da zaka ce wa wani aya ƙarƙashin gadon wani da akwai kaza, wani ba zai yadda ba, sai ya ce sharra aka yi. To gashi nan daga Ghana aka turo, kuma shehi ne gashi a gurin ta'aziyya yake faɗa. To muna wasiya, muna nasiha, muna sauke nauyi, mun saurara kuma mun muku nasiha. Shirka ne, ku ji tsoron Allah ku daina. Ba wani kwatako, ba wani sakandami, ba wani burgami da yake da mallakin arziki ko yake da mallakin samar da wata nasara idan ba Allah tabaraka wa ta'ala ba. Allah tabaraka wa ta'ala ka fahimtar da mu tauhidi.
Ya Allah, muna roƙonka duk waɗanda suka samu zamiya a cikin tsarkake ka da kaɗaita ka, ya Allah, ka dawo da su kan tafarkin daidai kafin lokaci ya ƙure musu. Wannan shine kawai a taƙaice. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Limamin ƙasa, National Chief Imam, ya ban saƙo biyu in dan zo in zo in sanar da shi nan. Ya ce in gaya muku, Walid ya rasu ya bar wani kwataku ko burgami a ƙarƙashin gado. Ku bincika kun ga wannan burgamin nan. Ya ce a cikin wannan kwatakun nan ya ɗaure da kyau yanda ba zai yi kwatakun nan ya buɗe ba. Ya ce dukkan alkhairin duniya yana cikin kwatakun nan, duk wani abin da ake tsoro kuma duniya da lahira yana cikin kwatakun nan. Ya ce in gaya muku, ku riƙe ta da kyau, ku riƙe ta, kada ku yadda ta buɗe kuma kada ku buɗe ta har ran da Allah zai haɗa mu da shi a kiyama.
Wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan sako ne kai tsaye daga ƙasar Ghana, daga Chief Imam na ƙasar Ghana, kai tsaye zuwa jihar Bauchi ga iyalan Sheikh mai rasuwa, tare da yi musu wasiya da cewa a ƙarƙashin gadon Sheikh mai rasuwa da akwai wani kwatako ko burgami kamar yadda ya kira shi, cewa wannan kwatako a cikinsa akwai dukkan arziki, amma kiyaye shi yana buƙatar sharuɗa guda biyu: kada a bari ya buɗe kuma kada a buɗe shi. Kada a bari ya buɗe kuma kada a buɗe shi. Yana na ƙarƙashin gado, su kula da shi. To abin da nake son zan ja hankali a ƙarƙashin wannan abin da muka saurara shi ne, babu shakka rataye zuciya zuwa ga wani ba Allah ba da ba shi tasirin cewa yana kunshe da wani sirri na samun arziki, wannan babu shakka shirka ne. Ko samun wata nasara, ko samun wata ɗaukaka, a baka wata laya, a baka wani guru, a baka wani kambu, a baka wani surkulle, a baka wani sakandami, a ce da kai ka rataya shi ko ka binne shi ko ka ɓoye shi, shi ne zai zama zai baka arziki, kakka buɗe shi. Wannan sihiri ne, tsafi ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana tare da wasu daga cikin sahabbansa suna tafiya, sai suka buce ta wata bishiyar magarya da mushrikai suna rataya makamansu a jikinta, ana cewa ta zatu anwat. To a cikinsu akwai wanda ba su jima da musulunta ba, ba su fahimci tauhidi ba, sai suke roƙar Annabi sallallahu alaihi wasallama da su ma a sanya musu bishiyar da za su na rataya abin da za ki rataya a jikinsa na makamai don su samu nasara, ma'ana bishiyar ta zama ita ce sanadiyar samun nasararsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya musu faɗa akan haka. Hadisai da ayoyi da suke magana akan shirka da muninta, da kuma hana mu dogaro da wani Allah ko rataye nasarar mu ga wani Allah ko tsammanin samun nasara ko wani abu na ci gaban rayuwa da wani Allah, wanda wannan shirka ne, suna nan da yawa da maganganun malamai sun yawaita. Amma a ce akwai waɗanda a jihar Bauchi a ƙarƙashin gadonsu suna da wani sakandami ko suna da wani kwatako da shi suke itikadin cewa shine sirrin samun nasararsu. Kuma abu mafi muni, har ake aiko saƙo ana yin wasici ga magadan wannan abu cewa ku duba ƙarƙashin gado da akwai kaza, ana muku wasiya da kar ku buɗe, kar ku bari ya buɗe. Tare da cewa cikin magadan nan da makaranta Alƙur'ani ne, magadan nan akwai wanda sun kai matsayi na daktoci, suna da ilimi na zamani, suna da wayewa ta zamani, amma ga abu a ƙarƙashin gado kuma ana musu wasiya da cewa kada su buɗe shi, kada su buɗe shi, kada su bari ya buɗe. To a babin nasiha muna gaya muku, wallahi wallahi wallahi, wannan sakandami, wannan kwatako, wannan burgami shirka ne. Rataye zuciya da shi akan cewa kaza zai ba mu nasara, kaza ne arzikinmu, arzikin duk duniya yana cikin wannan abin, amma kada a bari ya buɗe, don haka za ku ci gaba da samun arziki kenan in dai wannan abu yana tare da ku, shirka ne. Ku ji tsoron Allah, ku fitar da wannan kwatako, ku fitar da wannan burgami, ku fitar da wannan sakandami daga cikin gidanku. Ku je ku samu guri ku kona shi, ku je ku samu bola ku zubar da shi. Waɗanda suka mutu suna wannan abu, ku roƙa musu Allah gafara, ko kuma kada ku ɗora daga kan abin da suke yi. Wallahi ba ku da masoya sama da Ahlus Sunna. Wannan abin muke tsoratar da ku ko da yaushe, ba kiyayya muke da ku ba, ba gaba muke da ku ba, wallahi soyayya ce da ƙauna. Yanzu da zaka ce wa wani aya ƙarƙashin gadon wani da akwai kaza, wani ba zai yadda ba, sai ya ce sharra aka yi. To gashi nan daga Ghana aka turo, kuma shehi ne gashi a gurin ta'aziyya yake faɗa. To muna wasiya, muna nasiha, muna sauke nauyi, mun saurara kuma mun muku nasiha. Shirka ne, ku ji tsoron Allah ku daina.
Ba wani kwatako, ba wani sakandami, ba wani burgami da yake da mallakin arziki ko yake da mallakin samar da wata nasara idan ba Allah tabaraka wa ta'ala ba. Allah tabaraka wa ta'ala, ka fahimtar da mu tauhidi. Ya Allah, muna roƙonka duk waɗanda suka samu zamiya a cikin tsarkake ka da kaɗaita ka, ya Allah, ka dawo da su kan tafarkin daidai kafin lokaci ya ƙure musu. Wannan shine kawai a taƙaice. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.